Masu albarka, al'ummar Nijar da suke tare da mu a cikin wannan shiri na Muleka Mu Gani TV. Yan uwa, muna ma kowa fatan alheri. Allah tabaraka wa ta'ala shi kare mana ƙasar mu da kariyar shi, kuma ya ƙara ma shugabannin mu ƙarin samun ci gaba na ayyukan da suke kama ƙasar mu na alheri. Alhamdulillah, yau shirin namu na Muleka Mu Gani TV zai ziyarci wani abu ne da mun ka gani na alfahari na kuma abun mu jinjina ma jami'an tsaron ƙasar mu ta Nijar. Muka leƙa a cikin jihar Zinder, muka samo muku, ‘yan uwa masu albarka, abun mamaki. Kowa ya san dai karta hatsi ce ake yi da karta wasu abubuwa masu muhimmanci na gona. Yau sai muka samu inda jami'an tsaron mu sun ka kama wani adadi da yayi karta, yayi misalin karta hatsi na ƙwayoyi na Iblis da jami'an tsaron mu sun ka kama a cikin ƙasar mu. Yau kun san ƙasar mu ta yi nisa wajen yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a cikin duniya. Shi yasa kun ga cikin ƙasashen duniya, duk ƙasar da kaga an sa ta cikin ƙasar da ake yin traffic cikin ta kuma ba a iya yin hoɓɓasa a kama masu yi, to tana shiga cikin wani yanayi tsakanin ƙasashen duniya. To alhamdulillahi, ƙasar mu ta Nijar, jami'an tsaron mu na Nijar masu albarka, masu kishin ƙasar su, waɗanda ba a ba su cin hanci. Ku duba karta guda ga ta nan ta ƙwayoyi da an ka kama, ta yi karta guda, duk ƙwayoyi ne da sauran abubuwa masu gusar da hankalin al'umma. Idan haka nan jami'an tsaron mu na ƙasar mu masu kula da shige da fice cikin ƙasa, Allah shi saka muku da alheri. To kun ga mulki shine ake ce ma mulki wanda za a sa ido akan komai. Idan haka yan uwa masu albarka, al'ummar mu ta Nijar, muna ce muku kulli yawmin ko ƙunshi kun kaga mutum yana tafiya da shi, wallahi in ba ku da shi ba, ku binciki kumshin nan. A cikin kumshi yanzu ku duba, yan uwa masu albarka, cikin buhunan masara an ka zo an sa wannan ƙwayar, buhunan wake an ka sa wannan ƙwayoyin za a tsallake da su daga cikin Nijar. Kun ga sai mu ce Ubangiji Allah ya saka ma jami'an tsaron mu da jan ƙoƙarin da suke yi akan kowane ɓangare na bincike na ganin cewar ƙasar mu ta tsira da mutuncinta. Allah ya saka musu da alheri. Don haka muke kira ga 'yan uwa masu albarka, duk wani nau'i da kun ga shina motsa cikin ƙasar mu, ku ankarar da shugabanni, ko tunatar da su ga abin da kun ka gani wanda ko da ya fi ƙarfin ku ne ko ka faɗa musu, to su jami'an tsaro ba zai fi ƙarfin su ba insha Allah. Da haka 'yan uwa masu albarka, muke kira gare mu al'ummar Nijar cikin ƙasa da wajen ta, mu tashi tsaye mu kare ƙasar mu, mu tashi tsaye mu girmama ƙasar mu, mu tashi tsaye mu sanar da jami'an tsaron mu dukkan wani nau'i na cutarwa ga ƙasar mu in mun ka hange shi a cikin ƙasar mu, sai mu ƙara samun ɗaukaka a duniya kuma da samun ci gaba na ƙasar mu ita kankaran kanta. Allah ya saka ma jami'an tsaron mu na jihar Zinder da wannan jan ƙoƙari da sun kai, Ubangiji Allah ya biya su. Allah ya saka musu da alheri. To kun ga ina abin da ake ce ma kishin ƙasa, ba kishin ƙasar da kullum sai ka tura ma mutane bala'i na wasu ƙasashe ba, ka ce cikin ƙasar ku an kai shi, kuma kana kiran wannan sunan ƙasa wai kana ce a ƙasar ku, kana ce a ƙasar ku, alhali inda kake zaune su da kansu ma tashin hankali ya riɓaya. Da ka iya ma ba da shawara, ka ba su shawara su yi ƙoƙari su gyara lamuran tsaron su, ba kai ka zo kana tunkuɗo abin da ake cikin wasu ƙasashe ba cikin ƙasar ku da rashin kishi. Ina nuhin mai idanun kwalba Abdulkadir Mai Dalili. Sun ɗauke cewa ƙudurin da su sai sun ɓata sunan Nijar. To yanzu dai an fara sanyi. Daga labaran kama Abdulkadir Mai Dalili, lalle an ka ce jiki magayi, jiki ya fara laushi. Tunda baka da ma kuzarin da kake yin maganganu irin na hizgar jiki, kawai har da ba da umarni ka ce a saki wani, ayi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To alhamdulillah, yan uwa masu albarka, al'umma mu ta Nijar, kun gane ma wannan mutum ba alheri ba ne da shi da waɗanda ke ɗaure mai gindi suke neman ma ƙasar mu ba. Jiki ya fara laushi, la shakka jiki ya fara laushi Abdulkadir Mai Dalili, amma ana zuwa ba ka ce da ƙasa zaka jayayya ba. Ai kai Mai Dalili baka da wanda zaka je kana son shi cikin Nijar kuma 'yan Nijar su yarda. Na farko dai shugaban ƙasa ba ka son shi, ba ka son ƙasar Nijar, ba ka son al'ummar Nijar, kuma wai sai ka ce wai ƙasar ku, wai kai kullum sheri ne kake nuna wanda an kai a cikin ƙasar ku. Ire-iren abubuwa haka nan su ya kamata ka tashi tsaye ka sa idanu a kansu. Ko da yake abokanan burmin ka duk yawanci su ne suke wannan sana'a ta traffic ɗin ƙwayoyi domin a samu a sayo makamai a tayar ma bayan Allah da hankali. Ga kanku za ta ƙare insha Allah. Don haka yan uwa masu albarka, al'ummar mu ta Nijar, muna kira gare ku, hakimai zuwa sarakuna, uwayen ƙasa, zuwa ga sarki da polis da jandarma da kuma dukkan wani nau'i na jami'an tsaron mu da duwan, a sa idanu sosai, komai ƙarancin kunci 'yancinta.
Menene ya rage muna? Mu mu yi ankadirar ƙasar mu, mu da kanmu mu tashi tsaye mu kare ƙasar mu daga dukkan wani nau'i da zai rusa mana da ita, don abin da ake so ga ƙasar mu kenan yanzu. Abin da ake buƙata a rusa mana da ƙasa kuma insha Allahu ba za ta rushe ba. Malaman mu, muna kira gare ku, addu'o'in ku suna tasiri kuma muna ganin su, kuma muna ganin abin da ke faruwa a cikin ƙasar mu na alkhairai a cikin ƙasashen duniya. Duk dalilin addu'o'in da kuke yi ne, ba za mu rena su ba. Allah tabaraka wa ta'ala shi saka muku da alheri. Ubangiji Allah ya biya ku. Talakawan ƙasar mu, ku tashi tsaye ga addu'a. Duk abin da ake yi tun daga kan shugabanni, talaka saboda ku ne ake yi, saboda a kare mutuncin ku da ɗiyaucin ku, ku samu ku yi aikin ku na gona, ku samar da abin da ƙasa za ta ci. Allah shi albarkaci ƙasar mu. Ubangiji Allah, muna roƙo gare ka, waɗannan jami'an tsaro namu, kudu da arewa, gabar da yamma, Allah ka ba su basira. Allah, sararin samaniya ƙasarta, Allah ka ba jami'an tsaron mu basirar da dukkan wani nau'i na abin da zai cutar wa ƙasar mu sun ka gani, Allah tabaraka wa ta'ala ka ba su nasarar kawar da shi ko kuma su bayyana ma al'umma domin mutane su ɗauki mataki. Yan uwa masu albarka, ƙasar mu tana da daraja da mutunci sosai a idanun duniya. Shugabanninmu suna ta samun farin jinin da waɗansu ba su son a ambace shi. Suna kullum ƙasar mu kaza take da shi, kullum ƙasar mu tana da kaza, wanda ba a faɗi na alheri sai dai a faɗi sheri. Amma alhamdulillah, mu kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ƙasar mu cikin sahun ƙasashe masu albarka a duniya da kuma alkhairai. Mu tashi mu jajirce, mu kama ma ƙasar mu, mu kula da tsaron ƙasar mu. Tsaron nan shi na da muhimmanci al'ummar mu ta Nijar. Tsaron nan shi na da muhimmanci al'ummar mu ta Nijar. Kun ga dai wannan irin ƙwaya da aka kama, ƴan uwa, kun san jami'an tsaron mu sun kai mazaje. To irin wannan ƙwaya ita ce za ka ga wata ƙasa da an nuna ma ɗan sanda ko soji wani ɗan kumshi na kuɗi, sai kenan sai shi rufe bakin sai ce to ku wuce. A'udhu billahi. To mu ƙasar mu Allah ya rufa mana asiri, ɗiyan ƙasar mu ɗiya ne, kuma waɗanda sun san mutuncin ƙasar mu suna kuma kare mutuncin ƙasar su, saboda ita kaɗai muke da ita a duniya. Ba mu da wani abu wanda Allah ya ba mu wanda ke mana ƙasar mu bayan addinin sa. Dan haka ƴan uwa masu albarka, kada ku biye ma masu ɓata sunan ƙasa. Kullum suna neman su ga inda ƙasar mu an ka tayar mata da hankali. Abin da ba a yi ba su ɗauko su turo su hirgita mutane. Kowane sashe sun san sunan kowane gari na ƙauyukan ƙasarmu saboda su ɓata sunan ƙasa. Sai ka ji an ce ƙauye kaza, alhali ƙauyen nan ko ɗan ta'adda bai taɓa zagaya wannan waje da sunan ma shi biyo shi wuce. Sai ka ji an ce an zo an ce an kai musu hari, an yi kaza, kuma alhali ƙarya ne. Cikin nau'in ta'addanci da yaƙe-yaƙen da ake cikin wasu ƙasashe, sai a gutsuro, sai a samu abun duhu-duhu, sai a ce cikin Nijar ne an kai attack, cikin Nijar ne an kai kaza. Ƙasar mu garau take zaune lafiya, kuma ƙasar mu ba ta da matsala ko guda ɗaya. Wanda yake kiran matsala, Ubangiji Allah ya ɗora mai ita a kansa. Duk wanda yake kira ma ƙasar mu matsala, Allah muna roƙonka, Allah ka ɗora masa matsalar da bai iya ko hangen wani abu balle shi faɗe shi. Allah mun roƙe ka, ƴan ƙasar mu na gari inda duk suke zaune a duniya, Allah ka albarkace su. Al'ummar mu ta Nijar duk inda suke zama a duniya, ƴaƴa na gari, mata da maza, Ubangiji Allah kai musu buɗi, ka kuma rufa mana asiri, ka ƙara gyara mana tarbiyyar al'umma mu da suke zaune ƙasashen waje. Al'ummar mu da suke zaune cikin ƙasa, Ubangiji Allah ka ba mu haɗin kai, ka ƙara mana haɗin kai, ka ƙara mu ƙasar mu albarka, ka ƙara mana soyayyar juna, ka ƙara sanya mana ƙauna tsakanin mu, alfarma annabi da alƙur'ani. Allah, babu wani abun da za mu iya makanin mu face sai abin da ka yi mana. Da haka ƴan uwa al'ummar Nijar, muna kira gare mu, mu tashi tsaye, mu gyara tarbiyyar mu, mu zamo masu hankali, masu kuma natsuwa, waɗanda kuma sun ka iya daidaita al'amurra tsakanin su. Don haka ƴan uwa masu albarka, muna ƙara gode ma Allah wannan shiri, muna yin godiya ƴan uwa masu albarka, sai kuma wani lokaci in Allah ya yi muna raye. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasarar rayuwa. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. General Tchiani, Allah ya tsare mana kai da kai da abokanan aikinka. Allah shi ba ku kariya,